Wai wasu attajirai suke cewa dakta ya musu tayin auren Nafisa Abdullahi. Wai me yasa bai yi wa malamai 'yan uwansa ba, ko shi dakta ɗin yau kansa
Ai abin da zaka je ka duba kullum, zaka duba ƙwarya ta bi ƙwarya, in ta bi akwashi sai a je a rungutsumo. Kullum idan ka ga mace, yarinyar nan ta je ƙasar waje, tana da kuɗinta, tana da mai, tana ta mai, irin waɗannan sai ka samu ƙarfin da ya bi nata, sai ta zo kuma ta biyayya.
Dakta, a baya bayan nan ka ɗan yi wani magana dangane da jarumar fina-finan Hausa Nafisa Abdullahi, da kake cewa bai kamata a dinga sukan lamirinta ba, ya kamata mutane masu attajirai su fito domin su aure ta, hakan watakila zai sa ta dinga yin biyayya akan wasu abubuwan da ake gani tana yi ba daidai ba.
Wato ba a kanta ne magana ba takamaimai, magana aka tambaye ni akan mata da suke gani yanzu aure kaza ne. Ba ita kaɗai ba ce, yanzu matan da yawa idea tana nan tana separating kamar wuta a cikin daji. Maganar da nake shine, duk wanda ka ji an ce idan maciji ya sare ka ya ga igiya, sai ga ya daka tsalle saboda ya firgita. Wato akwai wani abin da ya kamata mu gane a cikin musulunci, akwai wani abu kufu. Kufu shine mutum ya auri equal ɗinsa, wacce take daidai shi, wacce take kininsa. Yawanci matan nan da kake gani suna tsalle-tsalle, wannan bai yi ba, wannan bai yi ba, mutane ne da Allah ya ba su girma da ɗaukaka, suka san gwamnoni, suka san ministoci, suka san kwamishinoni, suka san manya-manya caliber na people. Waɗannan mutanen da suka samu wannan ɗaukaka, sai ya zama ne sai sun gama duk wannan wahalar, sai wanda bai kai ya kawo ba sai ce zai aure su. Lalata ina za su tsaya? Da haka dole su ce auren kaza, auren kaza, auren kaza, saboda ba a kawo musu taste ɗinsu ba, a kawo musu choice ɗinsu ba, kuma ba su da interest da shi. Wata kuma ita abin da take ta taɓa aure ne, ta damu disappointment. Wannan disappointment ɗin da samu sai ta zama duk mazan nan gaba ɗaya ta tsane su. To amma mu kuma da yake mu hankalinmu bai nesa ba ne ba, wani mutum ya je ya sha giya, sahabbai suke ce ku haka tsinanne ana tsina, annabi ya ce kada ku taimaki shedan a kansa. Duk inda ka ga mutum yana abu mara kyau.
Wai wasu attajirai suke cewa dakta ya musu tayin auren Nafisa Abdullahi. Wai me yasa bai yi wa malamai yan uwansa ba, ko shi dakta ɗin yau kansa
Ai abin da zaka je ka duba kullum, zaka duba ƙwarya ta bi ƙwarya, in ta bi akwashi sai a je a rungutsumo. Kullum idan ka ga mace, yarinyar nan ta je ƙasar waje, tana da kuɗinta, tana da mai, tana ta mai, irin waɗannan sai ka samu ƙarfin da ya bi nata, sai ta zo kuma ta biyayya. Yau da cewa ta yi addini take so, ilimin musulunci take so, sai mu ce malami ya aure ta. Amma idan ka duba lifestyle ɗinta, ya fi kusa da wani babban ma'aikacin gwamnati, ya fi kusa da wani babban attajiri, ya fi kusa da wani wanda yake jin daɗi, yanda komai ta nema za ta same shi. Na mu dai abin da muke so ta bi sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Amma dakta, wasu suna ganin cewa watakila a yanzu ta fi buƙatar nasiha na irin malamai irin ku. Watakila in ka ɗan kwankwasa, watakila sai a samu daidai.
Yanzu da Allah nasihar ba ita muka yi ba, muka ce ta samu ta yi aure. Wanda ya ce auren ya fita da kansa, ka ce ya taimaka idan aka samu mai daidai shi a ranka ya a tafi. Ai ka ga nasiha ce. Saboda me yasa aka yi wannan nasihar? A ranka ya din yana da amfani ai, da abatta kullum ana zaginta, ana tsine mata. Wato kullum abin da ya kamata mu gane, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce misali na da misalin ku kamar wuta ce aka kunna, sai faɗi kwari faɗa wuta suka zo, ni ne nake riƙo ku kada su je su faɗa. Idan kuma aka ce ba shi, sai kaga kwarin nan su faɗa. Ya sake ba da misali na da irin ku kamar mutum ne raƙuminsa ya ɓata, sai mutane suka taho a tare a tare raƙumi, da ya ga an biyo shi sai ya ƙara gudu. Ya ce da sun bar mai raƙumin da raƙumin, sai ya kama shi a hankali. To haka ya kamata mu zama. Al'umman nan ta fa al'amru bil ma'ruf sai da hikima fa, ba fa so ake ka dinga tunzura mutane ba. Yanzu 'yan TikTok ɗin nan da suke 'yan uwanmu ne, ƙannenmu ne, iyayenmu ne, duk muna da alaka da su, amma sai ga duk manganin da ake faɗa ta taɓaci ne, ta taɓartsama ne, ta lalace ne, ta tankwaɓe ne. Da ɗanka ne zaka masa haka, da ƴarka ce zaka masa haka, da mamanka ce ko danginka zaka masa haka? Kullum fa ka dinga tunani su ma fa suna da iyayen nan fa. In ka je ka tsine wa iyayensu, su ma fa suna ji fa ba daɗi. Ko mutum aka ce in ɓera da sata, daddawa ma da wari.
Amma yanzu dakta, idan da Nafisa za ta turo wasiƙan neman dakta ya yadda ya aure ta, dakta zai amsa wasiƙar ita Nafisa Abdullahi?
Ani na auro.
DW Hausa, Hausa, Hausa.